Sabuwar waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wacce wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sakamakon yadda a yanzu haka 'yan Nijar suka ji wata waƙar bazata ta mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda mutane da yawa suke mamaki da wannan waƙa bayan irin waƙoƙin cin mutuncin da Rarara ya wa shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar domin ka saurara ka ji yadda wannan waƙa ta kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu akan irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu tsakanin mawaƙi Rarara da kuma 'yan ƙasar Nijar. Domin mai sauraro, ka san cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya wata waƙar cin mutunci ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, wanda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suka bayyana cewa ba za su ƙyale haka ta tafi a banza ba, domin za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan Rarara a kan waƙar cin mutuncin da ya fito yi wa shugaban ƙasar tasu, wato kam Abdurrahman Tchiani, wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san cewa wannan waƙa da cin mutunci da Rarara wanda ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, mutanen ƙasar Nijar ba su ji daɗin haka ba. Haka zalika kuma a lokacin mutane da yawa sun bayyana cewa in dai Rarara ya sake shigo ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas sai dai a haifi wani ba shi ba, domin za su kawo ƙarshensa idan har ya shigo ƙasar Nijar ɗin. To a yanzu haka wata waƙa da take yawo a kafofin sada zumunta, wacce aka bayyana cewa Rarara ɗin yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, ta ɗauki hankalin mutane matuƙa. Sai dai kuma, mai sauraro, a binciken da muke mun gano gaskiyar magana dangane da batun waƙar, inda muke bincike muka gano cewa Rarara fa bai wa shugaban ƙasar Nijar waƙa ba, kawai dai mutane da yawa ne suke bayyana haka. Amma kuma maganar gaskiya, Rarara an banda waƙar cin mutuncin da yawa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, wadda a yanzu haka mutane da yawa suke ƙorafi akan waƙar, bai ƙara fitowa ya wata waƙa ba, wanda mutane da yawa zaton da suke ba haka ba ne ba, akan cewa ya mai waƙa ya wanke laifinsa wanda yi. To har yanzu dai Rarara bai yi wannan waƙa ba wacce zai wanke kansa ga shugaban ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, na san cewa idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kai ma na san cewa baka ji daɗin irin yadda Rarara ya fito ya yi cin mutunci ga shugaban ƙasar Nijar ɗin ba, wanda mutane da yawa ba su ji daɗin haka ba. Kuma kai ma, mai sauraro, na san cewa baka ji daɗin abin da ya faru ba a dangane da lamarin abubuwan da Rarara ya fito ya faɗa a kan Tchiani ɗin. Muna fatan Allah ya sa Rarara ya fito ya wanke laifinsa, domin kuwa 'yan Nijar su yafe masa akan abin da ya wa shugaban ƙasar tasu. A halin yanzu, mai sauraro, ne za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai? Amma a halin yanzu, a maganar gaskiya dai shine Rarara bai fito yi wata waƙa ba a dangane da batun cin mutuncin da yawa Tchiani. Idan har yayi, za mu kawo muku waƙar a wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta dai ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kada ka manta ka dangwala a bidiyon mu liking.